أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 20. Bayanai da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanensa game da ayoyin Allah, ya ja hankalinsu su duba girman Allah, su zama masu tsoron Allah, su duba ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su gare su. Allah shi ne ya shimfiɗa ƙasa, ya samar da hanyoyi a bayan ƙasa, ya hore ƙasa yadda za su yi rayuwa su yi walwala ba tare da sun samu tangarɗa a bayan ƙasa ba. Wadda ya mana haka shine abin bauta, shine wadda za a kaɗaita shi da bauta. To amma duk wannan kira da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi da kuma bayyanar da waɗannan ayoyi gare su, hakan bai sa sun yi imani ba face kaɗan daga cikinsu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 21, wadda koke ne da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya sake gabatarwa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala game da mutanensa. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا.
Qala Nuhu rabbi, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yace ya innahum asawni, mutane na sun saba mini. Allah kayi umarni su kadaita ka da bauta, su ji tsoronka, su kiyaye dokokinka, ni kuma su mini biyayya. Allah ya ce to sun saba mini. Annabi Nuhu ya ce ya Allah, mutane na sun saba mini. Innahum asawni, mutane na sun saba mini, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Sun bi wani wadda dukiyarsa da 'ya'yansa ba za su ƙara mishi komai ba sai dai asara. Sun bi mala'u kenan ko? Duk wata al'umma, duk wata al'umma akwai irin waɗannan mala'u ɗin, waɗanda Allah ya ba su wadata na rayuwar duniya. Da wannan damar suke ɓatar da bayin Allah. Duk wanda ya ƙwalla Faransa akan abin duniya, to yana da wahala ya kuɓuta daga tarkon irin waɗannan mutane. Domin Allah ya ba su ‘ya'ya waɗanda za su yi alfahari da su a rayuwar duniya. Allah ya ba su dukiya wadda za su yi amfani da dukiyar wajen cimma irin waɗannan miyagun bukatu nasu. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, innahum asawni, Mutane na sun saɓe ni, sun saba mini. In na ce su yi kudu sai su yi arewa, in na ce su yi gabar sai su yi yamma. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Sun bi wadda dukiyarsa da 'ya'yansa ba zai kare shi da komai ba sai dai hasara. Domin dama ita rayuwar duniya, Alkur'ani babban kundi. Duk wata shari'a, duk wata shari'a tana cikin Alkur'ani. Wato ita rayuwar duniya dama abinda mutum zai samu a ce ya samu duniya, waɗannan ababa guda biyu ne: ‘ya'ya da dukiya. ‘Ya'ya da su ake samun kwanciyar hankalin tinkaran komai a rayuwar duniya. Duk abin da mutum ya samu a duniya, in bai samu haihuwa ba, ba shi da natsuwa, ba shi da kwanciyar hankali. Akwai wani ɗanɗano da wadda ya haihu yake samu, wadda ba wadda ya san raɗaɗin rashin haihuwa sai wadda bai taɓa haihuwa ba. Babu wata kujera ko wata dama da wani zai samu a duniya amma bai taɓa haihuwa ba, a ce ya ba da wannan damar a bashi haihuwa kuma ya ce ba zai bayar ba. Wani kwanciyar hankali ne, baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi mabayi. Duk abin da mutum ya samu in bai samu haihuwa ba, to yana da wani raɗaɗi da yake ji wadda ba wadda zai ji irin wannan raɗaɗin in ba wadda ya rasa haihuwa ba. Abu na biyu shine dukiya. Ita kuma da ita ake isa kan duk abin da ake so a isa a rayuwar duniya. Waɗannan al'amura biyu idan ka ga ba su maka waiji ba, to imani ne kawai da tsoron Allah. Allah ya ce to sun bi irin waɗannan mutane da aka ba su ‘ya'ya da dukiya. Inda za ka yi dirasa game da ayoyin Alƙur'ani, ka bibi ayoyin Alƙur'ani, ka ga duk inda Allah ya zo magana akan rayuwar duniya, sai ka ga yana alakantar da rayuwar duniya da dukiya da ‘ya'ya. Zuyyina linnasi hubbu shahawati.
الناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙayatar wa mutane son sha'awar al'amarin mata, son mata, walbanin da 'ya'ya, walƙanatiril muƙantara da tarin dukiya, walkhailil musawwama da abin hawa na musamman, wal an'ami wal harf da kiwo da noma. Allah ce an ƙayatar wa ɗan adam waɗannan ababa guda biyar, suna da ta'asiri a gunsa. To da mata da khailul musawwama da al'an'amu wal harfu, wannan duk kuɗi yakan isa zuwa gare su. Jama'a mun fahimta? Mata, idan mutum na da dukiya to zai isa zuwa gare su, sai dai wacce ta tsare imani da kuma lahirarta. Idan ta ga bai dace ba, to sai ta kau da kanta akan dukiyarsa. Walkailil musawwama, dawakai masu alama, ma'ana abin hawa na musamman, dukiya takan isa zuwa gare shi. Wal an'ami wal harf, haka nan dabbobi wadda za a yi kiwo ko za a ajiye su domin kasaita, haka nan harkar noma. To waɗannan ababa guda biyu, da 'ya'ya da dukiya, kamar su ne ruhi na jagorancin wannan tafiya a cikin waɗannan ababa da Ubangiji ya ambata. Jama'a muna fahimta? Sai ka ji Allah na cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya ce da kuɗi da 'ya'ya Allah ya ce su ne adon rayuwar duniya. Ai mun fahimta. Saboda sauran waɗancan da aka ambata a waccar ayan, in an samu dukiyar ana iya isa zuwa gare su. Almalu wal banun, Allah ce da 'ya'ya da dukiya. Duk yadda mutum ya samu dukiya, in ba haihuwa to akwai wata damuwa. Idan ya samu haihuwa kuma ya samu dukiya, to abin da ya rage shine kawai imani da tsoron Allah. In babu to ya taɓe. In ba addini ya taɓe. Saboda in mace ce, maimakon ya bi ta in yana da dukiya, ita za ta bi shi. Duk da kake ji ake cewa mota kaza ta kai tsadan kaza, kai duk baka sani ba, in kana da kuɗin, masu sai da motar ne za su zo har gida su gaya maka ga motar ta zo. Motar ita za ta kawo kanta gidanka, ta yi tallan kanta. Harkar noma da kiwon har gida zai biyo ka ya tallata kansa da kansa. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Allah ya ce da dukiya da 'ya'ya, Allah ya ce su ne adon rayuwar duniya. Allah sai ce wal baqiyatu salihat, amma ayyukan alkhairi khairun inda rabbika thawaban, su ne mafi alkhairin sakamako a wajen Allah, wa khairun amala, su ne buri da ya kamata a ce dan adam ya sa a ransa, ayyukan alkhairi. Akwai ran da za ka zo ka gane ka yi sallan walha raka'a biyu ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Ka yi sallan walha raka'a biyu, idan aka kasa duniya da duk dukiyar da yake duniya, da sallan walha raka'a biyu za ka ɗauki walha ka bar duniya da abin da ke cikinta. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah ya ce ayyukan alkhairi su ne mafiya alkhairi wajen samun sakamako, su ne mafiya alkhairin a ce su ne burinka. Dukiya, ‘ya'ya. To Annabi Nuhu sai ya koka ya ce Allah, mutane na sun yi turjiya, sun bi waɗanda suke da kuɗi da ‘ya'ya, wadda da dukiyarsu da ‘ya'yansu ba za su ƙara musu komai ba in ba asara ba. Innama amwalukum wa auladukum fitna.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, iyakar dukiya da Allah ya baku da 'ya'ya, Allah ya ce fitina ce, jarrabawa ce babba. Wallahu indahu ajrun azim, sakamako mai girma yana wajen Allah, amma ba yana tattare da dukiya ba ne, ba yana tattare da 'ya'yanku ba ne. Jama'a mun fahimta? Inda za mu yi ta kawo irin waɗannan ayoyi, za mu samu in dai magana ce ta rayuwar duniya, to akan jingina shi ne zuwa ga 'ya'ya da dukiya. To duk wanda ya mallaki wannan, to galibi in ba wadda Allah ya mai rahama ba, to kamar ya hau wani abin hawa ne na halakarsa. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce da dukiyarku da 'ya'yanku ba za su ba ku matsayi na kusanci a wajenmu ba, in ji Allah. Don dama ya ce zinatul hayatid duniya. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce da dukiyarku da 'ya'yanku ba da fa su ba ku matsayi na kusanci a wajenmu ba, in ji Allah. Illa man amana wa amila saliha. Allah ya ce wadda zai samu kusanci a gunmu, wadda yayi imani yake aikin ƙwarai, fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi bima amilu. To yana da ninkin baninkin sakamako na lada saboda abin da ya aikata na alkhairi.
Wa hum fil ghurufati aminun. Allah ce kuma suna cikin benaye a cikin gidan aljanna. Allah ya ce a cikin aminci da kwanciyar hankali. Jama'a, muna fahimta? Duk inda Allah ya zo magana akan rayuwar duniya sai ce kuɗi da 'ya'ya, kuɗi da 'ya'ya. To Allah sai ce to amma fa ka sani, wannan dukiya da 'ya'ya, Allah ce ba ita bace mafita. Ai can ma da ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. Sai ce wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawar makoma, Allah ya ce na yi tanadin ta abuna, ba wannan ne kyakkyawar makoma ba. Ka dace ka samu mata irin waɗanda kake so, Allah ce ba shine ka dace ba. Ka samu 'ya'ya, Allah ce ba shi yake nuna ka dace ba. Ka samu dukiya, Allah ce ba shi yake nuna ka dace ba. Ka samu abun hawa na kasaita, Allah ce ba shi yake nuna ka dace ba. Ka kama harkar noma da kiwo kuma ka dace, Allah ce wannan ba shi bane dace. Wallahu indahu husnul ma'a. Waccar ayan ma da muka karanta, innama amwalukum wa auladukum fitna, sai ce wallahu indahu ajrun azim. Ba dukiya da 'ya'yan ne dacewa ba, Allah ya ce dace yana wajena, shine imani da aikin alkhairi. Nan ma da ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, sai ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah ya ce ka riƙe addini da kyau shine dace, ba 'ya'ya da kuɗi ba. Jama'a, muna fahimta? Ai shi yasa yayi togaciya saboda ka gane karatun da kyau. Da ya zo bayani game da ranar alkiyama ya ce yau la yanfa'u malun wala banun
ينفع مال ولا بنون
illa man atallaha bi qalbin salim.
من أتى الله بقلب سليم.
Yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah ya ce alkiyama wata rana ce da dukiya da 'ya'ya ba sa taɓuka komai wa mai su, ba su amfanar da mai su. Sai wa? Allah ce illa man atallaha bi kalbin salim, sai wadda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya, ya yi imani, yana da aƙida mai kyau, yana da ɗabi'u da halaye masu kyau, yana da aminci a cikin ayyukansa. Allah ya ce shi ne zai kuɓuta, ba wadda ya je da dukiya da 'ya'ya ba. Jama'a, muna fahimta? Yau la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba sa ci, in ji Allah, ba sa amfanin wadda yake da su, illa man atallaha bi kalbin salim, sai wadda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya. To tunda a duniya ana cinyewa ne da dukiya da 'ya'ya, shi kuma Allah sai ce to kar fa ka ɓata lokacinka a gun. Allah ya ce abin da zai fitar da kai imani da aiki mai kyau. Idan ka tsaya akan imani, kai aiki mai kyau, da dukiyar da 'ya'yan duka sai su zama maka ribar kafa. Amma in ka sake imani, ka sake addini, to sai dai su cutar da kai. Shi yasa Allah sai yi togaciya, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum. Ai ya san damuwan kowa kenan.
آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku bar harkar dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku an zikirin lahi, gabarin ambaton Allah, addinin Allah. Azzikir yana zuwa da ma'anan addini ɗungurungun, shine wa man a'rada an zikiri. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikr, alqur'ani. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah ce kar ku bar harkar dukiyarku ko harkar ƴaƴanku ya shagaltar da ku gabarin addinin Allah. Allah sai ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda yayi haka, fa ulaika humul khasirun. Allah ce to waɗanda suka yi asara kenan. Ba shine abin da Annabi Nuhu yanzu ya faɗa ba? Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Harkar dukiya in ta sha gaban addini za ka yi ɗan da na sani. Harkar.
'Ya'ya da hidiman 'ya'ya in ya sha gaban addini, ko ka tashi akan tarbiyya ta addini, za ka yi ɗan da na sani. Ka riƙe dukiya bisa tsarin da Ubangiji ya ce a riƙe ta. Ka riƙe 'ya'yanka bisa tsari da Ubangiji ya ce a riƙe su, ka yi tarbiyyarsu yadda Ubangiji ya ce a yi tarbiyyarsu, nan ne za ka mori aihuwa. Nan ne za ka mori aihuwa. Kuma ka duba karantaswa irin na Alƙur'ani, bayan Allah ya gaya mana rayuwar duniya da damuwar mutane a duniya da kuɗi da 'ya'ya, gasansu a kuɗi da 'ya'ya, inda suke so su je kuɗi da 'ya'ya. Allah kuma ya ce mana ba fa a nan al'amarin yake ba. Nasara da tsira yana tattare da imani da ayyukan alkhairi. Sai kuma ya buga mana misali, ya kuma gargaɗe mu, ya ja mana kunne, ya ce kar ku yadda harkar dukiya da harkar 'ya'ya ta shagaltar da ku. To kuma sai ya sake buga mana misalin waɗanda suka kafirce, suka riƙe 'ya'yan da dukiyar, da irin halin kakanikayi da suka fada. Fala tu'jibuka amwaluhum.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Alƙur'ani kenan. Can gaba ma ya sake cewa wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum.
فلا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Allah ya ce kar kuɗin wani mai kuɗi da ya bar Allah ya burge ka, ko ‘ya'yansa su burge ka. Kaji abin da Allah ya ce, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Allah ce kar ka yadda ya burge ka, ya baka sha'awa. Mene? Allah ya ce dukiyar kafirai da 'ya'yan kafirai. Me yasa Allah ya ce innama yuridullahu, iyaka abin da Allah ke nufi da ba su wannan dukiyar da 'ya'yan, li yu'adhibahum biha fil hayatid duniya, zai ɗanɗana musu azaba da dukiyar da 'ya'yan a nan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ya ce rayukansu zai fita a jikinsu suna kafirai. Allah ce za mu ɗanɗana musu azaba da dukiyar da dukiyar da 'ya'yan da 'ya'yan. Allah ce kar ya burge ka. Duk dukiyar mai dukiya idan ba a kan tafarki yake ba, kar dukiyar ta baka sha'awa. Me yasa? Allah ce azaba ce a duniya kuma azaba ce a lahira. Azaba ce a duniya kuma azaba ce a lahira. Allah ya ce kar ya burge ka. Kaga ku Allah ya nuna muku cewa ita dukiya da 'ya'ya ba su ba ne mafita. Imani da aikin alkhairi shine mafita. Dukiya da 'ya'ya sai su zama ribar kafa. Ya ce kuma kar ku yadda harkar dukiyarku da 'ya'yanku ya shagaltar da ku, da ku yi asara. Kuma sai ya buga mana misalin da wadda suka kauce suka yi asara. Allah ce kar ka yadda dukiyarsu ya baka sha'awa. Ita dukiya mafi girman ribarta, mafi girman ribarta ka gina lahira. Amma dukiya a duniya, kai ka zauna ka kalli me da ka ci a cikinta, me da ka ci a cikinta, nawa da ka ci a cikinta, ka duba wahalar da kake mata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, yana daga cikin abin da zai riski mumini bayan ya mutu cikin ayyukansa da kyawawan ayyukansa a bayan mutuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ilman allamahu wa nasharahu, ya nemi ilimi na addini, ya koyar da ilimin addini, ya yada ilimin addini, yau ya kwanta dama.
Amma ilimin ana ci gaba da morarsa, ana ci gaba da amfanuwa da shi. Annabi ya ce amfanin da ake da ilimin zai yi ta binsa yana amfana bayan ya mutu. Wa waladan salihan taraka, da ɗa salihi da ya bari. Shi faɗa idan ba na ƙwarai ba ne, ɗa in ba na ƙwarai ba ne, ragon da ka yanka na sunansa ya fi maka amfani a kan ɗan. Ragon da ka yanka ma ɗan, da ragon ka riƙe ka bar ɗan, to da ragon ya fi maka amfani. Iya ribar aihuwa ka aifi ɗa mutumin kirki wadda zai tuna kai maka addu'a. Don ko zai maka addu'an, annabi ya ce sai in salihi ne. Ɗan shaye-shaye wani addu'a zai maka? Ɗan da zai je yana kwana a ɗakin karuwa wani addu'a zai maka? Wa waladan salihan taraka, ɗa ribar haihuwar ɗa, ribar haihuwar ɗa, ɗan ya zama mutumin kirki, ya zama na ƙwarai. Al'umma tana amfanarsa, addini yana hidima ma addini, yana hidima ma bayin Allah, yana ɗaga hannu yana maka addu'a. Ko uban ta ɓaci mishi bayan ya mutu yana cikin azaba, ɗan na addu'a rana ɗaya Ubangiji zai ce wa mala'iku ku bashi. Me ya faru? Sai ce ɗansa yana ta addu'a mu yafe wa babansa, shi kuma ɗan ya mana biyayya, saboda haka mun yafi babansa. Ai ka ci ribar aihuwa. Idan ba addu'a ba, in ba addu'a ba, in ba addu'a ba, ka faɗi mai ɗanka zai ma ya biya ka. Ka faɗi mai ɗanka zai ma ya biya ka. Babu. Wahalar da ka yi da shi, duk ƙarfinka a jikin waɗannan yaran ya ƙare. Duk ƙarfinka da tunaninka ya ƙare ne a jikinsu. Ɗa idan bai zama na ƙwarai ba, ai baka ci riban aihuwa ba. Idan kana da 'ya'ya 10 ko 15, za ka samu uba duka su 15 ɗin shi yake musu hidima, ya musu sutura, ya biya musu kuɗin makaranta, ya biya musu na islamiyya, ya biya na boko. Dukkansu in ba su da lafiya shi yake ɗaukan ɗawainiyan jinyansu. Su 15 ɗin nan inda za su zama magidanta, ba da su haɗu su ce to baba yanzu ka huta da mu riƙe gidan ba. Ko damuwa ne ta taso maka sai su ce a haɗa kuɗi. Kai kuma baka taɓa haɗa kuɗi da kowa kai musu bukatarsu ba. Ka je ka ga wani gida ne ka ga yaran gidan don ya haifi maza a yanzu sun ce baba zauna bari mu taimake ka. Kai fa baka taɓa haɗa kuɗi da wani dukkansu su 10 ko 15 ɗin nan ka biya kuɗin makarantar wani ba, amma duk ran da matsalan 100,000 ta taso maka sai su ce a kasa 20-20 kowa ya kawo nashi. Haka ne. Ɗa fa yau ya kai ma, ‘ya'ya fa yau ya kai ma, wai ɗanka ya zama mutumin kirki ya riƙe kansa kawai shine ka yi sa'a, amma kai ma baka jin wai zai dawo ya ɗauki ɗawainiyarka. Dole mu canza tsarin. Tun daga neman auren mu bi tsari na addini, zaman auren mu bi tsari na addini, tarbiyyar mu bi tsari na addini. Wannan sai ya sa mu samu sakamako na ƙwarai. Annabi ya ce duk ɗan adam da ya mutu, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin. In ɗan adam ya mutu, annabi ya ce komai ya tsaya na ayyukansa sai dai abubuwa guda uku. Ilmin yuntafa'u bihi, ko dai wani ilimi da ake amfana da shi. Sadakatin jariya, ko kuma wata sadaka mai gudana, masallaci ya gina, wani aikin alkhairi yayi da dukiyarsa wadda za a mora, awwaladin salihin ya da'ula, ko kuma ɗa na ƙwarai da yake mishi addu'a. Annabi ya ce iran da ka mutu komai ya tsaya, saura ɗayan ukun nan. Ko dai ka karantas da wani ilimi wadda ilimin za a more shi bayan ka mutu, ko ka yi wata sadaka mai gudana wadda ana moranta bayan ka mutu, ko kuma ka bar ɗa salihi. To kaga sadakatun jariya ai ba kowa ke da halin yayi ba.
Ka yada ilimi da za a mora, ai ba kowa yake da wannan damar ba. Damar da dama kowa zai iya samunta shine ya haihu. To ka yi ƙoƙari ka yi tarbiyyar 'ya'yanka, tarbiyya na addini. Wa waladan salihan taraka, annabi ya ce ko ya mutu ya bar ɗa salihi. Au mushafan warratha, ko ya mutu ya bar alkur'ani ana karanta. Ya samar da labirari ana karatu, ana fa'idantuwa, ga littattafai na addini, ga alkur'ani, ana samun ilimin muka a wata cibiya da ya samar. Idan a masallaci ne, ya sanya alkur'anai da ake karantawa, annabi ya ce zai bi shi. Au masjidan bana, annabi ya ce ko kuma ya gina masallaci ana sallah. Au baitan libni sabil bana, ko kuma ya gina gidan saukan baki. Yana daga cikin abin da masu halinmu har yanzu ba su waye ba a ƙasarmu, gina wajen saukan baki. Mutum ne tafiya ta kama shi, ya zo zai kwana a garinka, to ka samar da wani masauki na baki mutanen kirki. Duk wadda aka bincika aka samu mutumin kirki ne, ya zo ya kwana, in gari ya waye ya wuce, ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Matafiyi yana da kima a musulunci. Duk inda Allah ya zo magana akan taimako, yakan sa wadda guzurinsa ya kare ko shi matafiyin kansa. Au naharan ajara, annabi ya ce ko kuma ya gudanar da wata ƙorama, ya jawo ruwa inda mutane za su amfana, ya samar da ruwa a cikin gari ko kuma a cikin anguwa. Annabi ya ce in dai dukiya ce mutum ya yi haka zai more ta ko bayan ya mutu. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, ko kuma ya cire dukiya ya ba da ita sadaka a cikin lafiyarsa yana raye, yalhaquhu min ba'di mautihi. Annabi ya ce zai riske shi bayan ya mutu. In ba haka kama dukiya ba, dukiya ita ta more ka. Idan baka yi tarbiyyan 'ya'yanka tarbiyya na addini ba, a'a, 'ya'ya su suka more ka. Ka yi wahala, ka yi ɗawainiya, kuma yau ka mutu ba wadda zai amfane ka. Yana daga cikin hanyar da ake samun 'ya'ya na gari, kai ka zama mutumin kirki. Zaman ka mutumin kirki kan sa Allah ya tsare maka bayan ka yi musu albarka. Babar musu kuɗi ne zai sa wai ka fidda su a cikin kunci ba. Allah shi ke kawo ɗauki. To ɗaya daga cikin hanyar da Allah zai kawo ɗauki ma 'ya'yanka shine kai ka zama mutumin kirki. Wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Tafiyar da aka yi da Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khidir, to akwai tambayoyin da Annabi Musa ya yi ta yi wa Khidir yana mishi togaciya. To a inda suka rabu, sun rabu ne akan wata tambaya da ya ma Khidir. To bayan ya ce mishi ba zai iya tafiya da shi ba, sai ya ce to bari na maka bayanin abubuwan da ka gani ka gagara haƙuri ka yi ta mun tambaya. Da ya zo kan wata katanga da suka gyara, domin sun shigo cikin wata alƙarya ne, sai suka samu wata katanga ta karye za ta faɗi. Sai Annabi Musa alaihi salatu, sai Khidir sai ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mu kama katangar nan mu gyara. Zance mafi ƙarfi Khidir ma annabin Allah ne. Sai ce ma Khidir mu kama katangar mu gyara, sai suka gyara. Kuma lokacin da suka shigo alƙaryan sun nemi a ba su masauki, an hana su. Bayan an gama gyara katanga ta miƙe, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce wa Khidir, to ai ya kamata su biya mu, tunda mun nemi su ba mu masauki Da ɗan abun da za mu sa a bakinmu sun hana mu. Khidir sai ce, to bari na maka bayanin abin da ya faru. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati. Wannan katangan da muka gyara din na waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan garin. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasan katangar akwai taskar dukiyarsu. Yara ne ƙanana, lokacin da jinya ya kama mahaifinsu, jiki yayi nauyi, sai ya rasa ina zai danka amanar dukiyarsu. Sai ya je ya tone ƙasan katangarsa, sai ya bisne dukiyar duka a ciki. Sai ya roki Allah, ya ce, Allah, lokacin da yara na suka ƙosa ko bayan mutuwa na, Allah ka nuna musu inda dukiyarsu take, tunda kai kasan inda na ajiye musu. Sai ya kwanta ya mutu. Shekaru sun yi yawa, katanga ta gaji za ta karye. Allah sai ya turo Annabi Musa da Annabi Khidir, suka zo suka gyara katangar ta tsaya akan kafarta. To shine Khidir yake ma Annabi Musa bayani, wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati. Wannan katangar ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan alƙaryan. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasar katangan akwai dukiyar yaran. In katangar ta faɗi za a zo a yi warwason dukiyarsu. Wa kana abuhuma saliha, babansu kuma salihi ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, Ubangiji kuma yana nufin yaran su girma, su kosa, su mallaki hankalinsu kafin a nuna musu inda kuɗinsu yake. Wa yastakhrija kanzahuma, sai su zo su kwashe dukiyarsu bayan sun kosa. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce, to Allah, yaran nan me suka yi aka musu wannan gatan? Na farko dai katangarsu za ta faɗi, ba ustazai aka turo ko malamai ba, annabawa aka ce su zo su gyara musu katanga. Kuma yara ne marayu, ba su balaga ba, balle a ce wata ibada suka yi suka samu matsayi abin Allah. Allah sai ce wa kana abuhuma saliha. Allah ce mun musu haka ne don babansu salihi ne. Tsayuwarka akan hanya daidai, Allah kan maka alfarma akan 'ya'yanka. Meye waɗannan marayu suka yi Allah aka musu wannan goma ta arziki? Allah ce wa kana abuhuma saliha, saboda babansu salihi ne. Amma don ka tara dukiya ka bar musu, a'a, wannan baka musu abin da shi ya fi dacewa ba. Ka bar ma 'ya'yanka dukiya su mora ba laifi ba ne, amma ba shi ne kuma abin da ya fi dacewa ba. Ka tsaya ka yi addini, ka yi tarbiyyan 'ya'yanka tarbiyya na addini, inda dukiya sai ka bar musu, wannan an samu haske akan haske. Amma kai baka tsaya ka zama na ƙwarai ba, baka ma 'ya'yan tarbiyya na ƙwarai ba, don ka bar musu dukiya baka bar musu abin da da su yi amfani da shi zuwa ga tudun mun tsira ba. Jama'a mun fahimta? Ƙala Nuhu rabbi, annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, innahum asawni, mutane na sun saba mini, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Sun bi wadda da dukiyarsa da 'ya'yansa, dukiyarsa wa waladuhu da ɗansa, ba abin da zai daɗe shi in ba asara ba. Jama'a ai dai mun fahimci karatu. Da dukiya da 'ya'ya ana moransu ne lokacin da aka tsare imani da aiki na ƙwarai. Amma in damuwarka dukiya ce kawai, in damuwanka 'ya'ya ne kawai, ba imani ba addini, to da dukiyar da 'ya'yan za su zama masifa a kanka. Innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. A rayuwar duniya ma Allah ya ce zai maka azaba da dukiyar da 'ya'yan. Wani da ka samu kukan da yayi ko kukan da ta yi a duniya, in an haɗa adadin yawan baƙin cikinsa, ga fa maƙiyansa a gari, ga waɗanda ba sa son sa, ga 'yan adawa da shi, amma adadin kukansa da baƙin cikinsa da 'ya'yansa suka sa shi, maƙiyansa ma ba su sa shi wannan baƙin ciki ba. Takaicin da ta yi Kukan da ta yi, idan aka lissafa adadin kukanta, to kishiyarta ma bata sa ta kukan da 'ya'yan cikinta suka sa ta ba. Wadda ya zama haka shi ya mori ɗa. To amma idan ka tsaya ka yi tarbiyya na addini ma 'ya'yanka, abinda ya kamata kai ka tsaya a kai na alkhairi ka tsaya, to nan kuma idan an samu tangarɗa ya zama maka jarrabawa, kamar yadda Annabi Nuhu ya samu wannan. Ka yi abin da ya dace, kai ba mutumin banza ba ne, kai ba mutumin banza ba ne, baka kuma musu tarbiyya gurɓatacciyar tarbiyya ba. Shikenan kuma sai aka samu wadda ya bauɗe, shikenan ya bauɗe ma kansa, sharrinsa ba zai dawo kanka ba. Wa makaru makaran kubara, ya ce ya Allah, sun yi makirci, babban makirci, sun shirya mini sharri iyakar sharri. Kasan ƙarshe sai da suka zo suka samu Annabi Nuhu suka ce to wa'azi yanzu toshe kunne ma ya ƙare, yanzu rufe fiska da muke yi ya ƙare, a daina kawai, a daina, in ba a daina ba akwai matsala.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Ƙalu suka ce la'in lam tantahi ya Nuhu, in baka daina ba, yanzu wa'azin kawai a daina, a daina, ba ma so ne, ba mu so, in ba haka ba da mu jefe ka mu kashe ka, a daina, a daina. Shine fakadzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir, suka mishi barazanan kisa kawai, suka ce yanzu wa'azin ma mun daina toshe kunnen mu, kawai a bari, a bari. Ina ce an zo wajen. Sai ci gaba da cewa
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qala Nuhu wa qalu, suka ce wa jama'arsu, la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku bar allolinku abin bautar ku. Jama'a muna ji waɗannan manyan mutane mala'u waɗanda suka yi faɗa da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa qalu, suka ce la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku bar ababen bautanku, wala tadharunna waddan, kar ku bar wad, wala suwa'an, kar ku yadda ku bar suwa'a, wala yagutha, kar ku bar yaguth, wa ya'uqa, kar ku bar ya'uq, wa nasra, kar ku bar gunkin ku nasara. Fir waɗannan gumaka su suka zan fitina wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akan waɗannan gumaka, akan waɗannan gumaka suka yi wannan mummunan turjiyan, suka yi faɗa da aiken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wat, suwa'an, yagutha, ya'uqa wa nasra. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗannan gumakan asalinsu mutanen kirki ne bayin Allah salihai wadda suka bauta ma Allah akan tauhidi. Bayan sun mutu sai shedan ya zo ya samu mutanensu, sai ya ce to waɗannan mutanen kirki kwa bari labarinsu ya tafi a banza? Ai da kun yi ɗan mutum mutuminsu, kuna ganinsu kuna tuna su, zai ƙara muku ƙarfin gwiwa. Duk lokacin da aka ga gunkin wane to zai tinas da ku alkhairin wane. Sai suka je suka yi waɗannan mutum mutumi na waɗannan salihai guda biyar. Aka yi gunkin Wat, aka yi gunkin Suwa'a, aka yi gunkin Ya'uka, Ya'us, haka ne ko? Yaguth, Nasra. Kowane gunki sai aka je aka ajiye shi a majalisin wadda aka yi gunkinsa. A farkon al'amari idan suka ga gumakan sai su tuno waɗannan bayin Allah, sai su tuno irin aikin alkhairin bayin Allah, sai su sake zabura akan ayyukan alkhairi. Da lokaci ya ja, Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya saura jikoki da tattaɓa kunne, sai shaidan ya sake zagayowa. Sai ya ce musu fa iyayenku ba fa kallon waɗannan kawai suke ba, suna ɗan babbauta musu ne.
Sukan yi kaza da safe, sukan yi kaza da yamma, sukan yi kaza a lokaci kaza. Shi kenan, daga wannan lokacin sai suka sarƙafa da bautan waɗannan gumaka, wadda shi ya zan fitina a rayuwarsu. Duk juyin duniyan da za a yi a raba su da waɗannan gumakan, al'amarin ya gagara. Mun ji dai kusan shekara 1000 Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana wa'azi ya raba su da bautan wani koma bayan Allah, amma fir haka suka riƙe waɗannan gumaka gamgam. Ƙarshe abin da ya same su ya same su. Kuma dama asali duk inda ka ga galibi, duk inda ka ga bautan wani Allah, za ka samu abin da ya farar da shi soyayya. Yawa, duk inda ka ga bautan wani Allah, za ka samu ɗan ba abu na farko da ya kai aka fara bautan wadda ake bautawan shine tsabar wuce gona da iri wajen sonsa da ƙaunarsa. So da ƙauna ya sa Yahudu suka fara bautan Uzairu. So da ƙauna da wuce gona da iri a so da ƙaunan ya sa Nasara suka fara bautan Almasihu. Duk waɗannan waliyai da shehunnai da ake cewa wadda kaga ana ta bautansu ko bautan kaburburansu, soyayya da ƙauna da aka wuce gona da iri a kai shi ya kai bautansu. Jama'a, muna fahimta? Soyayya da ƙauna. Shi yasa dole duk wani bawan Allah, duk wani malami na ƙwarai na arziki ya yi ƙoƙarin tsare imanin mutane, ya tsare imaninsa. Kar ka yadda almajiranka, jama'a, su dinga wuce gona da iri akan sonka. Zai kai su zuwa ga bauta. A ce wai malami shi in ya faɗi magana almajiransa kawai miƙa wuya, a'a, za a samu matsala. Abin da ya dace shi za su bi, abin da bai dace ba ba da su bi ba. In ka musu wannan tarbiyyan, zai nuna musu kai ba Allah ba ne, kai ba abin bauta ba ne, kuma kai ba annabi ba ne. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikin malamai suka gagara fahimta wajen tarbiyyar mutane. Idan kana karɓan kuskure kana gyara, karɓan gyaran kan na nuna wa masoyanka kai fa ba Allah ba ne, kuma na nuna wa masoyanka kai ba annabi ba ne. Annabi ya yi fatawa, wani ya zo gyara fatawarsa. To amma kai in kai fatawa aka gyara, duk wanda zai bi ka ya san kai malami ne kawai. Shi yasa dukkan magabatanmu nan ka yi ta bi ɗaya bayan ɗaya, sai ka ji Al'imamu Malik ya ce, idan na karantas da ku, na ba ku fatawa, ku auna da Alkur'ani da sunna, idan ya dace ku ɗauka, in ya saba ku yi jifa da shi. Sirrin da yake ciki shine in ya saba ma Alkur'ani ku yi jifa da shi, saboda Ƙur'ani maganan Allah ne, ni kuma ba Allah ba. In ya saba wa sunna ku yi jifa da shi, saboda wadda ya yi maganan annabi ne, ni kuma ba annabi ba ne. To wannan zai sa duk wadda zai ƙaunace ka ya zama almajirinka ko ya bi ka, zai bi ka akan basira, don ya san kai ba abin bauta ba ne. Jama'a, muna fahimta? Sai ka ji an ce Imamu Shafi'i a fatawarsa ta farko kaza, amma a fatawa ta biyu ya dawo saboda ya gano a waccar fatawan ta farkon an samu kuskure. To bayyanar da wannan kawai dalili ne na shi malami ne, ba Allah ba ne. Soyayya ita ce babban sinadari na bautan wani abu koma bayan Allah. Duk wadda ka ɗaga ka samu ana bautarsa, za ka samu akwai lillahi authanan.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana wa'azi wa mutanensa, ya ce musu innama takhaftum min dunillahi authanan, waɗannan ababa da kuka riƙe kuke bautan su kuma bayan Allah gumaka ne, mawaddata bainakum fil hayatid dunya, soyayya ce ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya yasa kuke bauta musu. Jama'a, ina kun ji?
Wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, duka makoman ku wuta, wa ma lakum min nasirin, ba ku kuma da wanda zai taimake ku. Soyayya ce. Wa yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim.
يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranar alkiyama, yukhzihim, Allah zai walakanta waɗannan mutane ya kunyata su. Wa yaqulu, sai ya ce musu, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, ina abokan tarayya na da kuke bauta mun tare da su, alladhina kuntum tushaquna fihim, wadda kuke rigima da tashin hankali idan an taba su. Allah zai ce ku nuna mun su. Wadda ake rigima a kansu kan ba soyayya ba ce? To dukkan malami dole ne a kansa ya dinga taka ma almajiransa birki, ya nuna musu shi malami ne iya matsayinsa malantan nan, shi ba Allah ba ne, shi ba annabi ba ne. Kasan mutanen mu har sun kai za a jawo mutum hadisi sai ya ce to ai malam wane ya ce. Kaga ai an fara wuce gona da iri. Ana ce maka Annabi Muhammad ya ce, kana cewa wani malami ya ce. Duk duniya akwai malamin da ya isa ya saɓani da Annabi Muhammad ne? To idan mutum ya fara shiga wannan jirgin za ta kai ko hadisin aka ja ya tabbatar hadisin mai kyau ne, sai ya ce to shi malamin bai sani ba ne. Kun gane magana? Yanzu an kawo hadisin, an kawo hadisin, amma wai sai ya kaddara to wancan malamin bai sani ba ne. Yo, abin da malamin ka bai sani ba, ba Allah ne kaɗai san iyakacinsu ba? Abinda malamin ka bai sani ba, Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Karatu jingim, wallahi malamin ka bai sani ba. Shi yasa ka duba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk hanyar da za a yi bautan Annabi sai da ya toshe ta alaihi salatu wasallam. Duk hanyar da za a bauta ma Annabi sai da ya toshe. Wannan dalilin yasa dole malamai su ɗauki izina. Dole malamai su ɗauki izina. Karka yadda waɗansu suna bin ka ido rufe, a samu ta'assubanci, gobe ko jibi baka san fitinar da zaka jefa su a ciki ba. Karka yadda almajiranka su dinga bin ka ido rufe. Annabi ne kawai ake bin sa ido rufe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk hanyar da za a bauta mishi sai da ya toshe ƙofa alaihi salatu wassalam. Wata ran yake ce wa sahabbansa, la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasul. Annabi ya ce kar ku dinga yabona, kuna kambama ni, kuna kururuta ni har ku haura matsayina wajen yabonku. Kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka yi wa Annabi Isa ɗan na Maryama. Annabi ya ce ni kar ku mu, innama ana abdun, ni bawan Allah ne, faqulu abdullahi wa rasulu, ku ce bawan Allah manzon Allah. Wata ran yama wani mutum bayani, mutumin ya gamsu, sai ya ce mishi masha Allah wa shi'ita, kai da Allah kun yi kun so. Annabi ya ce mishi a ja'altani lillahi niddan, ni ne zaka sa in zama kishiyar Allah? Qul masha Allah wahda, ka ce Allah shi kadai ya so. Bai bar ƙofar ba. Wata ran ya daga hannu ya ce Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, Allah ko bayan na mutu kar ka bar kabari na ya zama abin bauta. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakadu qubur anbiya'ihim masajid, ya ce fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka riki kaburburran annabawansu wajen bauta. To kaburburran annabawa ma aka hana, balle kabarin wani waliyi ko shehi. Dole ne al'umma ta tashi, malamai su tashi su yaƙi waɗannan ababa. Duk wannan hubbare hubbare na kaburburran suna da haɗari wajen afkar da mutane cikin shirka da Allah. Waɗannan kaburburran waliyai da shehinai suna da mugun haɗari wajen afkar da mutane cikin shirka da Allah. Waɗannan bishiyoyi da wuraren da ake cewa ana ɗiban albarka albarka, duk suna da haɗari wajen afkar da al'umma a cikin shirka da Allah. Dole ka yi ƙoƙari ka tsaya wajen tsare kanka daga wani ya bauta maka, ko kuma ka zama ƙofar da wani zai je ya bauta ma wani Allah.
Jama'a, muna fahimta? Wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku bar allolinku, ababen bautanku. Wala tadharunna waddan, kar ku bar wad, wala suwa'an, kar ku bar suwa'a, wala yagutha, kar ku bar yagutha, wala yauqa, kar ku bar yauqa, wa nasara, kar ku bar nasara. Wa qad adallu kathira, ya ce Allah sun batar da mutane masu yawa. Wala tazidi zalimina illa dalala, Allah kar ka ƙara ma azzalumai komai sai taɓewa. To an zo ƙarshe kenan ko? Eh, an fara addu'a inda za a ja layi. Dama haka da'awa take. Kar ka ɗauka akwai wani ganganci da ka iya da shi mai da'awa bai iya ba. Bin tsarin Allah ne kawai. Ya ce Allah sun ɓatar da bayinka da yawa. Wala tazidi zalimina illa dalala, Allah kar ka ƙara ma azzalumai komai sai taɓarɓarewa da taɓewa. Domin Allah ya sanar da shi innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, cewa cikin mutanenka ba wadda zai sake imani sai iya waɗanda suka yi imani. To yanzu ba an bayyanar mishi ba, to ai wadda ba su yi imanin ba kawai sai a ja daka. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu